Wani daga cikin mawaƙa yana yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: anta allazi min nurikal badri iktasa, kai ne wanda saboda hasken da Allah ya yi maka, wa shamsu musriqatun bi nuri bahaka, ita kanta rana da haskenka take haskuwa. In rana ta fito tana haskuwa ne saboda Annabi Muhammadu. Allah ya turo shi wannan duniya domin yayi wa'azi wa al'umma, ita kuma ta fito ta haska al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Anta allazi lamma rufi'ta ila sama, kai ne wanda lokacin da aka ɗaga ka zuwa sama, bika qad samat wa tazayyanat li saraka, da hasken ka sama ta haskaku, da hasken ka sama ta ƙara daraja saboda ka shiga cikinta. Anta allazi nadaka rabbuka marhaban, kai ne lokacin da ka je gurin Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce marhaban, lale da zuwanka. Wa laqad da'aka liqurbihi wa habaka, kuma Allah ne ya kira ka ya ce ka zo, yana son ganawa da kai kuma ka matso kusa da shi. Har Allah maɗaukakin sarki ya siffanta cewa fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al fuadu ma ra'a. Wa khada'ta dinin shirki ya alamal huda, ka ƙofar da addinin shirka, ka kareraya shi, ka rugurguza shi, ka watsar da shi. Ya alamal huda, ya kai wannan wato alam wanda yake na shiriya. Wa rafa'ata dinaka fastaqama hunaka, ka ɗaukaka addininka ta hanyar wa'azi da karantarwa da jan Qur'ani da jan hadisai. Fastaqama hunaka, sai ga addinin ya tsayo a can Makka da Madina, ba wanda ya iya rusa shi, har ma ya zo yanzu ya baibai duniya gaba ɗaya, ba wanda ya isa ya ga bayan wannan addini naka ya Annabi Muhammad. Ma za ya kulul mahiduna, ya ce to don haka tunda Allah ya ma waɗannan darajojin, ya maka waɗannan karamomi, ya maka waɗannan mu'ujizozi, ma za ya kulul mahiduna, masu yabo me za su iya faɗa a kanka? Wa ma asa an tajma al-kuttabu min ma'anaka, kuma na rantse da Allah babu wani littafi ko wasu littattafai da suka isa su tattaro meye ma'anar waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka faɗi iya abin da ka faɗa, Allah kaɗai ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsarkake ka a cikin hankalinka ya kai Rasulallah, ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Annabi Muhammadu Allah ya tsarkake shi a cikin ainihin wato a abin nan ɗinsa, hankalinsa, ya ce ɗan uwankun nan, abokinku nan bai ɓace ba kuma bai kauce hanya ba, bai ɓace ba, bai zama ɓatacce ba. Sannan Allah ya sake cewa ya tsarkake ka a cikin ganinka, ya ce ma zagal basaru wa ma tsaga, lokacin da kake ganawa da shi idanunka ba su karkace daga inda ake so ka kalla ba. Ma'ana da ka je gurin Allah, wato babu abin da ya ɗauki hankalinka daga abin da Allah yake buƙatar ku yi kai da shi, wa ma ɗaga kuma ba su yi ɗagawa ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake zuciyarsa, ya ce alam na sharah laka sadrak, ba mu ne muka wanke ƙirjinka ba, muka kuma ɗaukaka ambatanka, har zuwa ƙarshen sura. Allah ya tsarkake ka cikin ambatanka, ya ce wa rafa'ana laka zikiraka, mun ɗaukaka ambatonka. Sannan Allah ya tsarkake ka cikin iliminka, ya ce allamahu shadidul quwa. Kowa malami ya je ya karantar da shi, amma Annabi Muhammadu mala'ika Jibrilu ne ya karantar da shi, shine shadidul quwa, Suratul Najmi aya ta 5.